Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku. Ga mu tare da Bahagon Autan Mamman, wanda a jiya Bahagon Autan Mamman ya yi dambe da Shagon Ɗan Asibi, wanda ake ganin kamar ya ɗan gagari Jamawa. To amma jiya dai ranar Ladi, wanda ya daidai da wato 15 ga watan 6 na wannan shekara da muke ciki, Bahagon Autan Mamman ya yi dambe da Shagon Ɗan Asibi kuma ya samu nasara akan Shagon Ɗan Asibi. Za mu tattauna da Bahagon Autan Mamman mu ji wani irin nasara, wani murna yake da irin wannan nasara da ya samu. Shagon Bahagon Autan Mamman, barkanka da wannan lokaci.
Yawwa, barka dai.
Daga murya duniya ta
Na ce barka dai.
Bago, gashi Allah ya baka nasara jiya kayi dambe da Shagon Da Asibi, wanda ake ganin kamar ya ɗan addabe ku. To kuma sai gashi jiya Allah ya baka nasara, ka ɗan yi masa kamar duka ɗaya babu ƙari. Ya ka kalli wannan nasara? Damun kuma kana tunanin damun wai da farko ma dai nawa da nawa kuke da kai da Shagon Da Asibi? Saboda duniya tana so ta ji nawa da nawa kuke da kai da Shagon Da Asibi.
Wani yanzu ni 3-1 muke da shi.
3-1.
Tabbas.
Wa yake da 3, wa yake da 1?
Ni na buge shi sau uku, na mai ɗaya a Lagos, na mai biyu a nan.
A an ce wa a nan so biyu ya buge ka.
A so biyu? Ai kai mai gallo ne. Ai in ma ya buge
Ai ba ni na faɗa ba, haka 'yan kallo suke cewa. Ni ma jiya da aka tambaye ni, wani ɗan kallo ya tambaye cewa ne wai 2 da 2 kuke. Dan ni ban ma san ka buge shi a Lagos ba.
A to in ma haka suka ce, amma shi ai ya sani.
A ni na faɗa, ni ne ni aka tambaya a matsayin wani ɗan kallo wanda bai sani ba. Aka tambaye, aka ce da Bahagon Autan Mamman da Shagon Asibi na dono su, na ce a 2 da 2 suke. Yayi masa biyu a nan, shi ma ya rama biyu a nan. To ai ban san ka buge shi a Lagos ba.
To ya za a yi ka sani tunda kai dama ba a Lagos kake zuwa ba misali. Mun zanna da shi a can a Lagos. Na buge shi sau ɗaya nan, Allah ya ba shi sa'a ya buge ni sau ɗaya. Ka gani? Kuma wani misali ko to sai na ƙara mai biyu a nan guraren.
To dan Bahagon Autan Mamman, wannan dambe jiya na kaman baka shirya ba, shi ma bai shirya ba. Aka haka ne aka haɗa damban. Ko da mun kai ka kwana da shirinsa ne?
A'a, ba wani kwana da shiri. Ni ma kaina ai ka san dai hannuna ke man ciwo ko? Kuma jiya ka kuma na ƙara tada hannun. To ka gani ya za ni in san ma zan yi damba ba gani ba, ni ba ma ni ma yin damba ne ba har ga Allah. Saboda ni na ce masu ɗan yaro za su yi damba, suka ce za su yi damba da ce to shikenan. To bari mu ba mu Allah komai, dan abin da Allah ya da bawan shi din ɗaya ne.
A yayin da ka ji an haɗa ka damba da shi a jiya, ganin ana ganin kamar yana ɗan lokaci a wannan gidan, ana ganin kamar ya buge ɗan yalo ɗin, ya buge wancan, ya buge wannan, kai ma ya buge ka dai ka zo ka rama, kuma hannunka ka ce yana ciwo, baka ji tunanin cewa bara ka ce a ɗaga damban har zuwa wani lokaci, ko kuma dai kana ga za ka ba da shawarar cewa a damban nan kamar ba za ka iya ba?
Haba kai ma dai Ali. Ali, ko ina so in bari, zuciya ce da ba za ta bari ba.
Eh, me yasa?
Wallahi to ai saboda kishin da nake yi na ya buge ni dama lokacin na ƙara mai dama ina so Allah ya bani sa'a, kuma Allah gafurur rahimun ne. Allah ya karɓa addu'a ta kuma na buge shi.
Wannan dambe da kake yi, Bahagon Autan Mamman, kana dambe a daidai gwargwado dai, kana dambe bakin gwargwado. Banda Shagon Da Asibi, wane ne kake so dambe ta ƙara haɗa ka da shi a cikin kudu? A dakata kake sauri, a cikin kudu ko kuma cikin Gurmaɗa, wanda kana nan ya zauna maka a nan, wanda ya buge maka wani aboki ko ya buge maka wani mai gida ko wani abin da ya kamata, wanda kake so damba ta haɗa ka da shi ta kyauta ko kuma ta kuɗi, kamar yadda damba ta haɗa ka da Shagon Da Asibiti ta kuɗi?
A'a, yo ni yau to Ali ni ba wanda zan riƙe a raina, ni ba riƙe kowa. To dan ba ne fa in ka buge kai ma an buge ka, to mu in ma ka buge mu dama a buge muke. To ba to ai abin komi daga Allah ne ko ba gaskiya ba. Ni ba wanda na riƙe har ga Allah ne halicce ni. Allah ma ya ga zuciya. Ni fata na ma in muka in za mu yi dambar kai a tashi lafiya. Ai lafiya a tashi lafiya ba rauni, kowa ya buge wani Allah dama ya riga ya rubuta hakan. Kaddara ce za ta cimma kowa, kaddara musulmi ta kace in ta ci kafiri ai ta kunya.
Amma Shagon Da Asibi lokacin da yake dan yi muku buge-bugen nan, ya kake ji a zuciyanka?
A'a, to ni zan je na ce komai ai daga Allah ne. Na ce to ai nasara ce wa wanda baya yi. To idan mutum ya zo ya yi, to ai kai ma ka san inda ana yi wata rana in Allah ya so ya da kai ma Allah zai dora kan nasara kan shi, ko ba gaskiya ba.
Bahagon Autan Mamman, an ji yawancin 'yan dambe na Jamus in ka zo kana fira da su za su ce maka suna Garkuwan Cindo yana cikin wanda suke da jira, ko da yaron ɗan dambe ne ko na Jamus, zaka yi ya ce a shi na da jira na Garkuwan Cindo. Amma kai ba a taɓa jin an ci an ji ka ce kana jiran Garkuwan Cindo ba, me yasa?
A'a, ya ai ba dalili.
To me yasa?
To in na faɗa A lokacin da ƙarfi na bai kawo ba, kaga an yi a banza kenan. Eh, to ni ai ba wani amfanin ya riƙe wani a raina. Kawai in dai ka gani na je na kawo mutum, to ni zan yi damba da shi. Amma wai makaɗi ni baya kai ni, wani bai sa ni kuma in yi, ko ba gaskiya ba? Saboda sana'ar nan sai da lafiya ake yi da mu. In ba da lafiya, wani in ya watsar da kai, wani kuma mutumin kirkin zai riƙe ka hannu bidin da baka lafiya. Eh?
Eh, Bahagon Autan Mamman, na san kamar yadda ka san kana dambe yadda ya kamata. Wa Bahagon Autan Mamman yake so ya ga ya zama kamar shi a dambe? Wanda Bahagon Autan Mamman yake so ya zama kamar sa a ɓangaren kudu ko a ɓangaren Gurmaɗa ko kuma ɓangaren ku Jamus, wanda kake so ka zama kamar shi?
To ni ai ban sama da wani banda mai gidana, saboda ni ma ina alfahari a ce ni ma ina irin lokaci, ina fatan Allah ni ma ya ara mani wannan lokacin irin na mai gidana, ina fatan haka.
Yanzu idan aka ce ranar Ladi mai zuwa a wannan gidan dambe Idris Ɓamɓarewa za a ƙara saka kuɗi kamar naira 100,000 ko 150,000 a ɗan damben da suke waje wanda ba sa gidan nan, ɓangaren Gurmaɗa ko ɓangaren kudu, wa kake so Ɓamɓarewa ya gayyato maka domin ka daki kansa?
To da fari dai kaga yanzu hannuna na ciwo, ko ba gaskiya ba? In na cika matsa mai zai zama man kamar wata lalura ne, ko ba gaskiya ba? Ka duba ga inda hannuna ya fa. To ka gani kawai in na ce yanzu zan ce wani ko wani a ga, to in aka zo misali ba ni da lafiya kuma na ji ba zan iya ba, za a ce tsoro ne ko wani abu. Kuma duk wanda ka ga yana dambe wallahi ya wuce rago, ko yaro ne wallahi ya wuce yaro, ko waye wallahi ya kai mara tsoro, kuma ya kai mai neman halaka ɗin shi. Wallahi duk wanda ka gani a harkar dambe ko waye.
Yanzu kana ganin hannunka ba zai warke ba ganin zuwa sati ɗaya?
To ka san komai na Allah ne, Allah ma yana iya kawo sauƙi yau ko gobe, bayan da ba za yi ba, ko ba gaskiya ba? To mun dai kawai fatan da nake, Allah ya bani lafiya, Allah ya ba mu duk ma wanda bai da ita. Ubangiji ya Allah, ina roƙonka ya Allah ya bashi lafiya, ko kudu ko Gurmaɗa ko arewa mu ko Jamus ko ma waye ko wani ne a bayan fili ko ba ɗan dambe ba, Allah Ubangiji ya bashi lafiya, masu lafiya kuma Allah ya ƙara musu.
Kana da shaguna a harkar dambe? A ce wannan shagonka ne a harkar dambe, a yara wanda suka taso, kana da shaguna?
A'a, ni gaskiya ban taɓa yin shago wani, ban da shago wallahi.
To me yasa?
A'a kawai to ni waye da zai ce shagona ne ko a ce wai ga ga shagon Bago? To ni ma kaina yanzu riko na ake yi. Ni ma yanzu mai gidana yana ji yana riko na, to ni ta ina zan yi shago? Ƙarfi na bai kai inda zan yi shago ba ni.
To yanzu a shagunan wasu, wa kake tunanin zai gaji Bahagon Autan wanda kake ganin a irin zarrarsa a yaran nan, a irin zarrarsa da irin ƙoƙarin dambansa, wanda kake ganin kai wannan zai ɗauko hanyar kama da damban Bahagon Autan Mamman?
A'a haba mai gida, wallahi tallahi ina ga ma Aliyu yawa ma gare su in dai a Jamus ne ba.
Kamar wa? Lissafa mun guda uku.
Eh, lissafa ma guda uku a yanzu?
Lissafa mun guda uku. Eh, a yara ba, eh, a yara matasa.
A yanzu a ɓangaren Jamus.
Eh, eh.
Eh, kaga da farko ina gaya ma akwai Hayatu ɗaya kenan. Akwai wani yaro ana ce mai Khalifa Aljani Mumbo. Sannan akwai wani yaro na nan.
Wani yaro ne?
Akwai wani yaro na nan ɗan Bahagon Ramadan, yana nan Kano.
Eh, na san Bahagon Ramadan.
Muna mu muna sa ran Allah ya soya da shi ma Allah zai dafa mai kamar yadda Allah yake cikin dafa mana.
Yanzu a yau idan Autan Mamman ya ce ya aje dambe, kana ganin zaka gaji kayan dambansa?
A'a, ai kayan dambe ba su ba ne dambe, zuciya ne dambe. Ko ba gaskiya, magana kayan dambe ba wannan, akwai wanda sun fi ƙarfin kanka, ko ba gaskiya ba? Aka ce kada dan kada hankali mai gani taka makaho. Iya naka dai ka riƙe iya naka, ko ba gaskiya ba?
Bahagon Autan Mamman, a cikin makaɗan dambe, na san duk ɗan dambe suna da makaɗin da suka ji sun fi so, wanda in yi musu kiɗa suna jin kamar su huda ƙasa su shiga. Wane ne a cikin makaɗan nan wanda Bahagon Autan Mamman ya fi jin daɗin, wanda in ya taso shi yana jin kamar ya huda ƙasa ya daki bango?
To har ga Allah mutum uku ne
To.
a cikin makaɗa, har ga Allah da ya halitta in suka tado ni ji nake yi kawai a mutu.
Waye da waye?
A gaza farko akwai Baba Labaran ɗan Gumba, akwai Ashafa, akwai Yusuf na Lagos. To gaskiya wa'annan an tashi.
Wani in suka tasan maka, wanne kiɗa suke maka wanda kake jin kamar ka huda ƙasa?
Ai suna cikin man kiɗa da sun man kiɗan Mamman ko kiɗan mai gidana, to an tashi.
Me ya fatan Bahagon Autan Mamman a dambe, abu na ƙarshe?
To ina yi masoya na ko ina da ko ina da na ƙasashen waje ma, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato. Kuma Ubangiji ina roƙon Allah, Ubangiji ya Allah, duk mai wannan sana'a tamu, ya Allah ina roƙonka ya Allah ya sa ya gama ta lafiya. Ya Allah Ina roƙon kuma ya Allah ya canza mana sana'a ta gardan darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah ka cire mu daga cirarrukan aguguwa daban-daban. Allah ka yi mu sanin sa, Allah ka bi, Allah ka shige mana gaba gare su.
To Bahagon Autan Mamman kenan, dan dambe na ɓangaren Jamus wanda ya buga dambe jiya da wato shagon dan Asibi ko wanda Allah ya ba Bahagon Autan Mamman nasara ya buge shagon dan Asibi a damben ₦100,000. Masu kallo, kamar yadda ku sani, kamar yadda ku saba dai, suna na Aliyu Muhammad, ni nake kawo muku wannan shiri a wannan shafuka na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da kuma TikTok, wato tashar mu ta YouTube mai suna Damben Mazaje TV da Matatar Gaskiya. Haka tashar mu ta Facebook, masu laliban mu akwai Matatar Gaskiya da DTV Hausa. Masu laliban mu kuma a Instagram za su lalube mu a tashar mu ta Matatar Gaskiya da TikTok shi ma Matatar Gaskiya, haka X wato Twitter kenan shi ma Matatar Gaskiya. Ba haka mata maka ga musu yi subscribing, su yi following domin samun irin wasannin ku a kowane lokaci.
Gaskiya da wannan ciya ta Aliyu Muhammad, ku yi following ɗinta, ku yi subscribing, saboda yana kawo wasanni masu kyau na nishaɗantarwa da gamsarwa. Kowa da kowa yana jin daɗin wannan abubuwa. Kai hata mu ƴan dambe muna jin daɗin wannan tasha, in muka shiga muna kallo muna jin daɗi saboda yana abin da yana burge jama'a.
To masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.